Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da mu da ku za mu jure daren in babu ku babu moto 'yan mata. Haba!
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zezon Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce bayan su Hindu sun dawo daga asibiti, Khalifa ya sauke ta a ƙofar gida, sannan ya ce kar ta rufe gidan saboda zai zo ya kawo mata wasu magungunan waɗanda suka fi wancan ma amfani. Haka ta shiga gida, shigar take da wuya ta je ta watsa ruwa, sannan ta yi sallar isha, har take cewa ba dan lokacin sallar isha na da tsayi ba, ai da yanzu lokacin ta ya wuce. Bayan ta fito daga wankan ne ta shafa mai a jikinta, sannan ta sanya rigar barci, ta saka hijab ɗinta ta fara sallah. Bayan ta idar da sallar ne za ta tashi, sai ta ji an ce, "Ki tsaya mu yi nafila." Juyawar da za ta yi sai ta ga ashe Khalifa ne, cike da mamakin yaushe ya shigo cikin gidan. Ta ce masa, "Ai na yi nafilar." Ya ce mata, "Na sani tunda na gani, kuma ki sani ni ba na son a dinga yi min musu." Jikinta a sanyaye ta dawo ta tsaya a bayansa yayin da shi yake gaba, kuma dukkaninsu suna yin sallar ne akan dadduma ɗaya. Raka'a biyu kawai yayi ya ta addu'o'i na Allah ya sa ya samu rabo a cikin wannan dare mai amfani. Sannan ya ci gaba da yin addu'o'i akan Allah ya albarkaci auren nasu. Daga bisani ya yi mata tambayoyi akan addininta. Tun lokacin da ya fara take ta faman Allah Allah ya bata magungunan da ya ce ya tafi ko ta samu cikakkiyar nutsuwa. Dan a yanzu kam hankalinta ya rabu sosai, tana matuƙar mamakin kalifan nata. A nan da muka tsaya yanzu kuwa za mu ci gaba. Sai da suka gama, maimakon ta ga ya bata ya tafi, sai ma ta ga ya kwanta rigingine akan katifarta. Fuskarsa na kallon rufin ɗakin da fanka take ta faman aikinta a sama. Kamar za ta yi kuka, a maraice ta dube shi ta ce, "Ba tafiya za ka yi ba ne? Dare fa ya fara yi, ƙarfe 10 ta wuce. Duba agogonka ka gani ma." Juyowa ya yi saitinta, shi ma ya langwaɓe. Wannan karan ya hau shafa cikinsa sannan ya ce, "Headache, ina jin yunwa sosai." Da kamar za ta ce masa ba daga gidanku ka fito ba, sai kuma ta ji ya ce, "Momi ba ta nan, daman abincinta kawai nake iya ci." Ganin yadda yake yi ne wajen maganar ya sa ta jin tausayinsa sosai, don haka ta ce, "To ni ma indomi da ƙwai ne kawai na dafa, za ka ci?" Da sauri ya gyaɗa mata gira alamun eh zai ci. Zuwa ta yi kicin ta ɗauko musu sannan ta dawo. Tana shirin zama a ƙasa ta ji ya janyo ta jikinsa ya zaunar da ita akan cinyarsa ya ce, "A nan za ki zauna, shi ne mazauninki headache daga yanzu." Ita ko duk kunya da fargaba sun rufe ta. Bata ƙara tsinkewa ba sai da ta ga yana bata abincin a baki, shi ma yana ci. Da haka da haka har sai da suka ƙoshi, sannan ta mayar da kayan kicin. Cikin sanda ta iso ɗakin ta coge a bakin ƙofa ta ce, "Ka zo ka tafi to zan rufe gidan, ni bacci zan yi." Miƙo mata hannunsa ya yi daga kishingiɗan da yake akan katifar ta ya ce, "Ok, ki taimaka min na tashi please headache, na gaji. Ni ma yau sosai nake ji na kamar an min duka." Ya yi mata maganar a marairaice ta sigar son a tausaya masa uwa da gaske. Cikin ci gaba da tausaya masa ta baro bakin ƙofar ta ƙaraso gabansa tare da miƙa masa hannunta na dama. Don Hindin kam ba dai tausayi ba. Shi yasa ta ce, "Sannu, taso na taimaka maka sai ka miƙe." Ta yi maganar tana kallon fuskarsa don san bata fahimci wayo ne yake son yi mata ba. Da bata zo wajen nasa ba. Ai kuwa tana miƙa masa hannunta kafin ta yi wani yunƙuri bata ankara ba. Sai ji ta yi ya fusgo ta da ƙarfi ta faɗa jikinsa. Ya rungume ta tsam, ko motsi ta kasa. Cikin tsoro da kyarmar baki take cewa, "Me haka? Ka rabu da ni mana, kada wani ya shigo ya gan mu." Ta yi maganar tana ɗan hararsa. "Calm down, ‘yan mata na, kwantar da hankalinki. Na rage miki aiki ai tunda na rufe gidan. Ina ma laifin da na zo zan taya ki kwana? Ai godiya ma ya kamata ki min ko headache ɗina." Ya yi maganar yana mai kashe mata ido ɗaya. Kukan shagwaɓa ta saki gami da ɗan jijjiga kafaɗunsa da hannuwanta, sannan ta ce, "Ba na ce ba, ni dai." Sannan ta ce, "Ni dai je ka, bana son taya kwanan." Ta bai bakinsa ya yi sannan ya ce, "Anyway, na ji, zan tafi." Ya yi maganar tare da ajiye ta ya miƙe tsaye. "Amma ki sani a unguwar nan akwai sabbin masu yankan kawuna. Kin ga in dare ya tsala ba mamaki ki ga sun shigo miki su haɗa da naki tattauran kan nan mara jin magana."
Tunda sun san ke kaɗai ce a gidan. Kuma dama gashi sun fi son kan mai kyau kamar ki, dan ko ya fi tsada. Ya yi mata maganar uwa gaske. Cikin wani mugun tsoro dan jikinta har ya fara rawa ta ce, "Wayyo, dan Allah yaushe ne suka zo mana unguwa mutanen nan?" Ci gaba da cewa, "Ban sani ba, don haka ni kin ga tafiyata, bye, Allah ya ji kan wata yarinya." Ai bai ƙarasa ba, ta tafi da gudu ta shige jikinsa tana hawaye ta ce, "Baka ƙaunata ne doctor, zaka tafi ka bar ni?" Cikin murmushin cin nasara ya dago fuskarsa ya ce, "Bacin ke ce kika kore ni? To na fasa ai, yanzu ka dawo ka kwanta a nan don Allah." "To na ji, amma da sharaɗi, idan kin amince mu zama ɗaya yau, ba na son kuma gardama, kin yarda?" Shiru ta yi don bata gane Hausar tasa ba, don haka ta zuba masa idanu ta ce, "Kamar yaya mu zama ɗaya?" Sake matso da ita jikinsa yi sosai har numfashinsu na haɗuwa da juna. Ya ce, "Kin san dai ke matata ce ko?" Cikin zaro idanu ta dinga ja da baya-baya tana girgiza kai tare da cewa, "Ni tsoro nake yi, Allah ina jin tsoro." Ya ce, "Ba dai tsoron ciki ba ne? Kuma kin manta na baki maganin da zai hana hakan? Haba 'yan mata na, kada ki damu." Ya yi maganar game da ɗaga kafaɗunsa, sannan ya ci gaba da cewa, "Idan kuma kina ganin akwai damuwa, ki bar shi kawai, zo ki rufe gidan, ni zan tafi." Ta ce, "Tsaya don Allah." Daga nan inda take ta juyo ya ce, "Kin yadda?" A sanyaye ta gyaɗa masa kai, don har ga Allah ta ɗauki maganar masu yankan kan nan da matuƙar muhimmanci, don tsoron tsiya gare ta. Shi yasa bata fahimci gadar zare ce kawai ya shirya mata ba. "Kin taimaki kanki," abin da ya ce kenan. Ya dawo ya zauna akan katifar ya sake dubanta a kaikaice ya ce, "Ko ba komai mama ta bani damar kulawa da ke har ta dawo, kuma ke ma kin ji lokacin da ta furta hakan." Bata ce komai ba ta janye kallonta daga gare shi, ta isa inda ya ajiye maganin, ta ballo ta shanye. Sannan ta dube shi ta ce, "Ina maganin da ka ce za ka bani wanda ya fi waɗannan?" Shi yadda take shan magungunan nema yake neman bashi dariya. Duka zatanta gaskiya kawai yake faɗa mata. Mazewa yayi ya ce, "Zo ki karɓa, ga su nan, kin san dai ba zan iya baki su daga tsaye ba ko?" Bata kawo komai a ranta ba, shi yasa ta isa gabansa. Shi kuwa ya kamo ta tsam ya ɗora ta a kafaɗunsa. Tashin farko ta ji ya zare ribam ɗin da ke gashinta. Tunuko gashin ya barbazo mata ko ta ina a jikinta. Sunsunar gashin kan nata kawai yake yi, kamar za ta yi kuka ta ce, "Da dai ka fara bani magungunan na sha ko?" Kisin ɗin goshinta ya yi sannan ya ce, "Ai ba ke za ki sha maganin ba dama, ni ne zan sha, saboda maganin ya shiga jikinki sosai har ya yi yaɗo yadda muke so, kin gane ko?" Ya yi maganar yana kallon fuskarta. Gyaɗa kai ta yi jikinta a mace, tunani take wannan maganin shi kuma a haka ya zo kenan. Lallai akwai magunguna iri-iri a duniya. Shi ko kallonta kawai yake yi yana faɗi a ransa, lallai babu wayon komai a kanki headache, sai na tsiwa. Kallon juna kawai suke yi. Ganin ba za ta jure kallon ba ya sa ta yin baya ta kwanta a kan katifar tare da limshe idanunta. Binta ya yi yana ci gaba da kissing ɗinta. A hankali ta buɗe idanuwanta tana bin sa kawai da kallo. Sun jima a haka babu wanda ya ce wa ɗan uwansa komai. A haka dai Khalifa ya samu ya yi wa Hindu wayo har ya cimma burinsa. Ba shi ne ya ƙyale ta ba har sai ƙarfe 6 na safe, don wani wajen ma tuni sun idar da sallar asuba. Sosai ya gigice ganin da ya yi babu inda ke motsi a jikin Hindu. Ya zaro idanuwa waje a fili ya ce, "Ba dai na kashe musu ‘ya ba." Ya salamun lahi, jijjiga ce yake yi tare da kiran sunanta, amma ina shiru kake ji, gashinta duk ya lulluƙe mata a jiki ko ta ina saboda gumin wuya da ta sha na wahala. Aiko da sauri ya fito daga cikin ɗakin ya fito tsakar gida, ya tsaya kawai yana son ya nemi ruwan ɗumi. Kicin ya nufa, nan ya fara dabarar ƙoƙarin haɗa itacen dafa ruwan, amma sam ya kasa yadda zai jera su don bai san ma ta inda zai fara ba. Da sauri ya buɗe gidan ya fita, kai tsaye gidansu ya shiga, ya sa kuwa falon babu kowa, don haka da saurin gaske ya haye samansa, ya wuce ban ɗaki, a gaggauce ya yo wanka ya fito, ya shimfiɗa tabarma ya yi sallah. Yana gamawa ya ɗauki ruwan zafin da ya zuba a cikin bokiti mai murfi ya sake fita daga gidan, ya koma can, bayan ya ɗauki abin da ya san zai buƙata idan ya je. Yadda ya bar ta haka ya same ta, ko motsi ba ta yi. Yadda ka san matacciya haka ta koma, ko hannunta ta gagara motsawa. Sai da ya yayyafa mata ruwa a fuska da ƙirji sannan ta kawo wata nannauyar ajiyar zuciya mai ƙarfi, don babu shakka sumewa ta yi na tsawon wannan lokutan. Hawaye ne kawai ke bin gefen fuskarta, duk sun jiƙe filan da kanta ke kai. Cikin tsabar tausayinta ya ɗauko ta ya fito da ita. Sannan ya ɗaga ita ya je ya saka Dettol a ruwan wankan nata. Sannan ya dawo ya sake ɗaukar ta ya sanya ta a cikin babban robar.
Duk da haka idanunta a rintse, ji take yi da tana da iko da ta tura shi daga gare ta, sai dai ko hannunta nauyinsa take ji, ballantana jikinta da take ji kamar ara mata shi aka yi. Tsabar wahalar da ita da yayi. Haka tana ji tana gani ya gyara mata jikin. Yana gamawa ya yi mata alwala, sannan ya kudunduno ta a cikin zanin atamfarta, ya kawo ta ya ajiye ta akan katifarta, yayin da ya kwashe zanin da ke kan katifar ya yi waje da shi. Ya naɗe kafar wandonsa da dogayen hannuwan rigansa, ya wanke shi tas ya shanya a kan igiya. Lokacin da ya dawo ɗakin, samunta ya yi jikinta sai rawa yake yi, haƙoranta na haɗuwa suna datse junansu saboda zafin zazzaɓin da ya rufe ta. Wannan karan ma hawayen ko zubowa ba sa yi, sun tsaya cak. Da mugun sauri ya jijjiga ta, ganin da ya yi tunda ta ja numfashi ba ta ƙara maido da shi ba. Alamun ta ƙara sumewa. Babu zato ya ji hawaye akan fuskarsa na sakkowa, yana jin zafin abin da ya yi mata. Gashi tun lokacin tana neman agaji amma ya yi baris da ita, ko sauraron ta bai yi ba. Gashi yanzu ya kwantar musu da ya lokacin da mahaifinta ke tsaka da buƙatar kulawarta ta hidima da su ita da wanda ake jinya. Daurewa ya ya cije, ya janyo jakarsa ya buɗe tare da ɗauko wata farar roba ƙarama ya buɗe, sannan ya fiddo wata farar ƙanƙara babba guda ɗaya ya ɗora mata a saman goshinta, ya dinga ɗan daddanna mata kusan minti 15. Sannan ya ji ta fara motsa yatsunta, babu jimawa ta fara ƙoƙarin buɗe idanunta saboda nauyi da suka yi mata na tsabar kukan da ta sha. Daidai nan ta buɗe su, shi kuma ɗigon hawayensa na zubowa cikin ƙwayar idanun nata. Da sauri ta ƙara rintse idanun nata. Wani hawayen nata tare da ƙwallar nasa idanun ta matso su suka yi waje. Kuka take wanda babu sauti a cikinsa ko kaɗan don muryarta ta dishashi. Bai matsa daga nan ba ya sake fiddo sirinji daga jakar tasa tare da wasu fararen kwalba ƙananu guda huɗu. Ya soka sirinjin a cikin kwalaben. Tana ji tana gani duk yadda take tsoron allura, amma kasa motsa jikinta ta yi ballantana ta hana shi. Tana ji tana gani ya tsira mata allurar, wanda hakan ya sa ta kama hannunsa ta riƙe ƙam cikin wani ƙarfin bazata da ya ratsa ta lokacin shigar tsinken allurar jikinta. Yana zare allurar ta ji hannunta ya koma ya kwanta ƙasa, tana rufe idanunta, wanda daman allurar da ya haɗa na dawowar kuzarin jikin mutum ne, ciki kuwa har da ta barci. Shi yasa yana gama mata allurar ta fara ganin dishi-dishi, amma zuciyarta na ga su Baba Ismail. Don haka cikin magagin barcin nata muryarta ko fita ba ta iya yi sosai, sai dai kawai gani yayi tana motsa bakinta alamun tana son yin magana ne, amma ta kasa. Shi yasa ya kawo kunnensa daidai bakinta, wataƙil ko Allah zai sa ya ji abin da take son cewa. Cikin ikon Allah kuwa ya ji tana cewa, "Babana, kaka Yawale, ku jira ni yanzu zan kawo muku breakfast ɗin, kada ku gaji da jira na." Bata ƙarasa ba bakinta ya rufe yayin da barci ya ɗauke ta gaba ɗaya, tana sakin ajiyar zuciya akai-akai. Dafe kansa yayi da yake jin uwa zai fashe, tsabar tension ɗin da ke cinsa. Ya sa shi mantawa da breakfast ɗin su Small Dad da ke asibiti. Sai dai ita baiwar Allah duk halin da take ciki bai sa ta mance da su ba. Rantsa idanunsa yayi yana jin kamar bai kyauta mata ba, tunda dai shine silar shigarta wannan hali. Shi kansa ya rasa yadda aka yi yayi mata haka. Ganin cewa tunani ba zai masa ba ya sa shi miƙewa bayan ya gyara mata lallaɓin ya fita waje. Kai tsaye ya shige motarsa ya wuce wani ƙaton restaurant. Ya ba da coolers ɗin da ya fito da su. Aka zuba musu farfesun kayan ciki, ɗaya kular kuma haɗaɗɗiyar fried rice ce aka zuba musu da tsokokin nama a ciki. Sannan aka haɗa masa shayi mai kauri a cikin flask game da sinkin biredi guda uku. Ya saka kayan a cikin mota ya wuce asibitin da su, lokacin kuwa ƙarfe 9 saura minti 15 ne. Bayan ya samu ya isa ɗakin su Baba Ismail ɗin, nan ya iske Baba Ismail ɗin zaune a saman kujerar da ke gefen gadon Baba Yawale da yake ta faman bacci. Yana jin sallamar Khalifa ɗin a gefensa. Ya dago kansa tare da amsawa bayan ya rufe Alƙur'anin da ke hannunsa. Har ƙasa Khalifa ya rusuna ya gaisar da Baba Ismail ɗin. Bai san me yasa kuma ya kasa jurar haɗa idanuwa da shi ba yadda ya kamata. Da ƙyar ya samu ya ce, "Small Dad, dama breakfast ɗinku na kawo muku." Tambayar da Baba Ismail ke ta sanyi masa tun shigowarsa bai samu ya yi masa ba sai yanzu. Ya ƙara duban Khalifa ya ce, "Masha Allah, na gode sosai. Amma to ina Hindin take, me ya hana ta zuwa ta kawo da kanta? Sai ta wahalar da kai, alhali kuma akwai kuɗin abin hawa a hannunta, idan ma baka samu damar kawowan ba." Cikin magana kansa na kallon gefen gadon da Baba Yawale ke kai ya ce, "Ta tashi ba ta da lafiya ne, shine yanzu da na shiga gidan na iske ta kwance. Abin da ya sa na siyo muku kayan karin kumallon ma kenan."
Hakika hankalin Baba Ismail ya tashi, bai san lokacin da ya ce, "Me ya same ta? To tunda Baba Yawale na bacci, ko na je na ga jikin nata." Da sauri Khalifa ya ce, "A'a small dad, ba sai ka bar Baba Yawale a nan ba, ka yi zaman ka kawai. Don tana samun dukkan wata wadatacciyar kulawa daga gare ni. Don yanzu ma sai da na yi mata allura kafin na zo nan ɗin. Insha Allah ina tunanin nan da lokaci kaɗan za ta samu sauƙi." Sai lokacin hankalin Baba Ismail ya ɗan kwanta, don har a zuciyarsa yake mugun son tilan 'yar tasa. Tausayinta ya mamaye zuciyarsa, gashi kuma mamanta ba ta gida, kuma ya san Hindu da lamɓan ciwo ko yaya yake. To bare kuma wannan da bai san iya adadin kalar yawansa ba. Don haka ya dubi Khalifa ya ce, "To sannu da ƙoƙari, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, ya ba da iyali na gari ɗana." Khalifa a cikin ransa kuwa cewa ya yi, "Ai small dad, iyali na gari sun jima da bayyana, kuma har mun ƙara zama ɗaya da gudan jinin taka." Amma a fili sai cewa ya ce, "Amin small dad, zan koma gida na ga ko ta farka." Baba Ismail ya ce, "Ba asibitin ka zo ba kenan?" Da ɗan sauri Khalifa ya ce, "Eh, zan dawo, amma sai an jima." Ya yi maganar yana mai miƙewa tsaye, don ya ƙagara ya je ya ga ko ta farka. Kada ta nemi taimakon wani abu ta ga baya nan kuma. Baba Ismail ya ce, "Idan ka je ka yi mata ya jiki." Khalifa ya ce, "Insha Allah zan faɗa mata." Daga haka ya fice daga ɗakin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Da mu da ku za mu jure dirin in babu ku babu moto.